Amma dai babban magana ita ce, kamar walƙiya aka yi, abubuwa suke fitowa. Amma duk da haka muna kira ga al'umma, musamman wanda suke da mukamai a hannu. Kuna jin dai abin da muka ce da su ko? Wasu an hura musu wuta, suna ta bugo mana waya, wasu suna zuwa, wasu suna turo da sako akan an hura muka wuta, ku zaɓa da Kwankwaso da bin gwamnati, wanda kuke so. Da wuta ta yi wuta, muka ga wasu ba sa iya bacci a zuciyarsu, ga abin da suke so kuma ga hakkin mutane a hannunsu. Muka ce duk su sa musu hannu a tafi, akwai mahaɗa. Wasu suna nan, su kuma matsalarsu shine akwai yar kwangilar da aka ba su ba a biya ba. Wasu suna nan ma suna sa rai an musu alkawarin igiyar zato. Dukkaninsu mun ce in kun karɓa ku danƙa, in kun danƙa akwai mahaɗa. Har yanzu akwai masu sa rai su samu mukamai, suna nan suna kaiwa da kawowa. Amma babban abin da ba ma jin daɗi shine wanda suka zaƙalƙale, suke ta yin abu kamar ransu zai fita. Yawancinsu shine nake cewa masu son fita sun fita ne tukuna, idan suka fasa ba. Saboda haka ku gaya wa masu zaƙalƙalewa su yi a hankali, su ma masu alamta tafiya ku gaya musu ba a hankali. Ba daidai ba ne wanda yake gida cikin mutunci da daraja, ka zaga duka gari ana tsalle-tsalle 'yan Kwankwasiya, da wanda ya samu da wanda bai samu ba, kowa murna yake yi saboda namuna. Amma a ƙarshe mafiya yawan mutane ba za su gane matsalar tsallaka titi ba, musamman ko biyan mulki ko wani abu sai sun tsallaka.